Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da haka, barkanmu da wannan rana, ina fatan kowa da komai kuna cikin ƙoshin lafiya. To, a yau ba wani darasi ba ne, sai in ce gajeren darasi ne zan yi musamman akan kwamfutonin da suke nuna nan daidai sai ta nan suna nuna Windows activated, Windows active, ko ce Windows active, ko activate Windows. Yawanci activate Windows yakan iya hana ka ko da a ce ka canza hoto ne na background kamar haka. Amma ka sani, idan har ka san ciwon kanka, wannan hanyar da zan nuna ma gaskiya ba lallai bai kamata ma ka yi amfani da ita ba. Abin da ya kamata, ka je ka sai license key na Windows wanda ana sayar da shi akan $4, ya dai danganta daga wajen da ka saya. Saboda sayan wannan zaka iya saya a wannan system din, za su iya baka shi kamar lifetime. Amma kamar idan ka zamanto irina ne mai son sauƙi da arha a matsayina na ɗan Najeriya, sai in ce to kana iya biyo ni ka ga yadda nake yi. Kamar yadda nake yi a duk yayin da zan yi activate ɗin Windows, duk da dai a yanzu na yi activate ɗin wannan Windows, yawanci nakan bi wannan hanyar da nake bi a kowane lokaci. Duk da ɗayan system ɗina akwai waɗanda na riga na saya Windows license key wanda na lifetime using ne, zan ta amfani da shi. Wanda rashin wannan license key yakan iya hana ko Microsoft Word ɗinka, akwai wanda ma inda 360 ne ba lallai ya aiki ba. Amma bari nuna ma hanyar da nake bi kai tsaye sai in yi activating ɗin window ɗina ka gani. Wanda yawanci ka san kai idan baka yi activating ɗin window ɗinka ba, a nan gefen nan za ka riƙa ganin an ce activate Windows. To, abin da ya kamata ka yi na farko shine ya kasance network ɗin kwamfutan ka yana kunne. To, da yake ni na rufe na tasa a fly mode, bari in cire shi in jona network ɗina kamar haka. To, yanzu na yi connecting ɗin network ɗina kamar yadda kake gani kamar haka. Yanzu sai ko muna a ɓangaren search bar ɗin nan kamar yadda kake gani kamar haka. Idan ka komo a ɓangaren search bar kamar nan, sai ka zo ka rubuta PowerShell. PowerShell ga ta nan tana buɗewa kamar haka kamar yadda kake gani, sai ka zo ka rubuta run as administrator. Idan run as administrator ta buɗe ma kamar haka, ka tuna ka sani ba za ka yi wannan aikin ba sai ya zamanto cewa a lokacin da za ka yi shi network ɗin kwamfutan ka yana kunne. To, zan dai ajiye ma code ɗin a ƙasar wannan bidiyon yadda za ka ɗauka ka je ka yi pasting. Wannan shine code ɗin wanda za ka je ka yi amfani da shi kamar haka. Bayan na kwafo code ɗina kamar haka, zan je in buɗe PowerShell ɗina. Dama ga PowerShell ɗina tana buɗe. Idan ka taɓa PowerShell kamar haka, tana cikin wannan babban, sai ka danna Control V kenan pasting. Kamar yadda ka san Control C copy ne, Control V shine pasting. Sai ka danna Enter a jikin keyboard ɗinka. Da danna Enter ka ɗan bashi wani lokaci, za ka gashi nan yana downloading. Wannan downloading ɗin da ka ga yana yi, to yana nufin wa zai je ya bincika a kwamfuta ka menene wanda ba ya activation nashi tun daga Microsoft Word har zuwa kwamfuta. Zai baka su lamba 1, lamba 2, lamba 3. Idan kwamfuta kake so ka yi activating, sai ka danna lamba 1. Idan Microsoft Word ne, kowanne yana da lamba ta. To, a haka za ka yi amfani da wannan yar dubaran domin ka yi activation ɗin kwamfutan ka kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan kana da wani tambaya ko ƙarin bayani, kana iya tambaya na a ƙasar wannan bidiyon, insha Allah kuma zan amsa ma.